Kuna tare da Asa 360 Media, faɗakarwa, nishaɗantarwa, labaru da hikayoyi. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa domin kasancewa da Asa 360 Media. Hikaya ta ɗaya. Wai mutuwa ta ƙwanƙwasa wa wani mutum ƙofa domin ta ɗauki ransa. Sai mutumin ya ce ta dakata mana ko ɗan ruwa ta sha. Ya sa aka dama mata fura, aka sanya ƙanƙara da siga. Ya kawo mata ta kwankwaɗa, daga nan sai ta ɓingire sai bacci. Da mutumin nan ya ga ta yi bacci, sai ya ɗauki littafin da ta zo da shi, wanda sunayen mutane duka yake ciki. Ya goge sunansa da ke saman littafin ya mayar da shi ƙasa, ya aje littafin inda yake kamar bai taɓa ba. Yayin da mutuwa ta farka daga bacci, sai ta yi wa mutumin nan godiya. Ta jawo littafinta ta ce, saboda karrama ni da kai, yau maimakon sunanka da ke sama zan fara aiki da sunan da ke ƙasan littafin. Komai na duniyan nan rubutacce ne daga Allah. Abin da duk Allah ya nufin zai samu bawa, to ko ya fi aula dabara ba zai iya canja shi ba, ba kuwa zai iya tsere masa ba. Kamar kullum, Bukar Mada ya wallafa, Auwal Asa na karanta muku.